Gidauniyar Darma Global Humanity ta ƙaddamar da rabon tallafin kayan sawa na 'yan makarantar firamare.
To, daidai wannan lokaci ga mama nan tana miƙa ma wata yarinya ƙarama.
A ranar Talata 10 ga watan 1 na shekarar 2023, gidauniyar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Barista Nurul Huda Darma ta ƙaddamar da rabon kayan sawar na 'yan makarantun firamare, wato uniform da kayan rubutu, wanda suka haɗa da littafi, biro, fensir, shafana da abin goge rubutu. Da yake gabatar da jawabinsa a wurin taron, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Ali Abu Albaba, ya bayyana farin cikin shi ganin irin wannan aikin alkhairi da wannan gidauniya ta ƙaddamar. Ya ci gaba da cewa:
Ina son mu ƙara yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da wannan gwamnati ke yi ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari. Ana ta kowa na hidin abubuwan da gwamnati ta yi, especially ɓangaren ilimi. To, kada ku manta, wannan gwamnatin ita ce ta ɗauke muku hutu lokacin azumi, wanda wannan ya ba da dama domin ku gudanar da ibadunku yadda ya kamata, iyayen yara su gudanar da ibadunsu yadda ya kamata, haka su ma ɗalibai. Muhimmancin wannan ɓangare na ilimi da aka ba da ya sanya mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bi makarantun nan ɗai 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 waɗanda ke cikin 360 da wani abu da ke akwai a jihar nan, kusan babu inda ba a gyara wata makaranta ba. Makarantun nan an masu bene, an sa masu kujeru da tebura. Ina son al'umma ta gane shi ilimi abu ne wanda ke buƙatar kulawa ta ɓangaren iyayen yara da su malaman da kuma ita ɓangaren gwamnati. Mafi akasarin abin da ke faruwa, ɓangaren gwamnati tana yadda ya kamata, ɓangaren malaman makaranta su ma suna abin da ya kamata. Kurakuran da akan samu wani lokaci, tsakani ga Allah, na wajen ɗaliban da ke karatu makarantun nan ne, suna vandalizing abubuwan nan yadda suka ga dama.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa a wajen taron, shugaban ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri, ya yi godiya ga Allah da ya nuna mashi wannan rana inda ake ƙaddamar da wannan abun alkhairi ga yara 'yan makarantar firamare waɗanda uniform ɗinsu ya lalace da marayu waɗanda ba su da ikon yin sabo.
Gare ki, uwar gidan gwamnan jihar Katsina na gobe insha Allahu, akan ƙoƙari wanda kike yi, musamman na jagoranta ire-iren waɗannan tarurruka na alkhairi a lokacin da ake gabatar ma al'umma abubuwan da ya kamata domin tallafa ma rayuwarsu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba ke gabatarwa. Allah ya saka miki da alkhairi, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu sa'a zaɓuɓɓukan nan da suke gabanmu insha Allah. To, da farko dai ina so, uwar gidan gwamna, in shaida maki cewa ƙaramar hukumar Katsina, musamman wajen ɓangaren ilimi, tana ɗaya daga cikin sassa na gwamnati waɗanda suke ba da gudunmuwarsu ƙwarai da gaske wajen tafiyar APC. A kowane lokaci muna ganin Education ES da sauran ma headmastoci da sauran malamai maza da mata, ko da yaushe suna ƙoƙari suna shirya tarurruka na faɗakarwa, na jawo hankalin al'umma akan alkhairai wanda gwamnatin APC ta kawo, musamman a nan jihar Katsina.
Da ƙarshe ya yi kira ga iyayen yaran da suka halarci taron da su jajirce wajen ganin yaransu sun je makaranta domin samun ilimi. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da ake ƙaddamar da rabon kayan, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ya yi godiya ga Allah wanda shi ne ya bamu ikon haɗuwa a wannan waje na ƙaddamar da wasu ayyukan alkhairi. Ya ci gaba da cewa:
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ya ba mu iko muka haɗa wannan rana a wannan makaranta mai ɗimbin tarihi don a ƙaddamar da wasu ayyuka na alkhairi wanda wasu bayan Allah ƙarƙashin jagorancin Hajiya Fatima, matar gwamnanmu na gobe idan Allah ya kai mu, ake ƙaddamarwa a ita wannan jiha tamu. Babban abin da Zan yi magana a kan shi shine irin yadda salon wannan yaƙin neman zaɓen ya taho na shi mai girma Gwagwaren Katsina. Idan muka duba yanzu, wannan babban abin alkhairi da wa'annan bayan Allah suka zo suka kaddamar ƙarƙashin jagorancin ita wannan baiwa Allah, abu ne wanda ake so a ƙara inganta ilimi tun daga mataki na primary school, wanda ina kira ga ita Zinariyar Gwagware, da izinin Allah mai girma Gwagware shine gwamnan Katsina a shekara ta 2023. Irin wannan ayyuka na alkhairi wanda duk ƙungiyoyin da kike zama da su da mutanen da kike mu'amala da su, in an zo maki da wani abu kike ba da shawara a je a taimaka ma al'umma, musamman marasa ƙarfi, akan harkar ilimi. To idan Allah ya kai mu nan da ɗan zuwa wani lokaci aka kai ga gaci, to dan Allah wannan faɗi tashin da kike yi ke da mutanenki, kina shiga al'umma ana taimaka ma al'umma, to a dasa a ci gaba da yi.
Ita ma a nata jawabin yayin da take kaddamar da rabon tallafin, mai ɗakin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Hajiya Fatima Dikko Radda, ta bayyana farin cikinta tare da yin godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana da lokacin da zan kaddamar da waɗannan kaya.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana da lokaci da zan kaddamar da wa'innan kaya da zan ba da tallafi na kayan koyarwa da kuma kayan koyon karatu da uniforms da takalma da littattafai ga ƙannena kuma 'ya'yana 'yan makaranta a yau. Hakika tallafin ilimi ba haƙƙi ne da ya rataya a kan gwamnati kaɗai ba, haƙƙi ne da ya rataya a kowane wanda ya ba shi dama da iko na yin hakan. Ina son in yi amfani da wannan damar domin in jinjina ma gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin kyakkyawan jagorancin Alhaji Right Honorable Aminu Bello Masari. Hakikanin gaskiya, kun san cewa gwamnanmu mai adalci ya canja fasalin tsarin ilimi a jihar Katsina. Ya yi mana gine-ginen azuzuwa, ya yi mana kujeru, ya ɗauki malamai ta ɓangaren N-Power, yana ba yara abinci. To hakikanin gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya ga wannan gwamnati. Ina son in sanar da malaman makaranta cewa kamar yadda kuka sani, Dr. Dikko Umar Radda tsohon malamin makaranta ne, saboda haka ya san sabo da tsohon ciwon malaman makaranta. Ina tabbatar muku da cewa idan Allah ya bashi dama, zai muku wannan maganin tsohon ciwo da sabon ciwo insha Allah. Ina kira gare ku, musamman malamai mata, don Allah shiga lungu da saƙo a yaɗa mana manufa ga al'ummar da take kusa da ku. Insha Allah wannan ciwon da ba sai na bayyana shi ba, kowa cikin mu ya san shi, za a yi maku maganin shi da izinin Allah.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, sakataren gidauniyar, Honorable Salisu Sa'idu Nola, ya bayyana makasudin taron, inda ya bayyana cewa
Wannan kaya da kuke gani set ne na yara na makaranta. Wannan na mata ne, riga da wando da ɗan kwali da hijabi, wanda wannan ƙungiya mai albarka ta Darma Global Humanity Foundation ta yi guda 200 a Katsina Zone. Kowane zone ɗin na Katsina Zone, kowace local government guda 11, za mu bi mu bada waɗannan kaya guda 200 tare da takalmi slippers na yara da kuma littattafan exercise book guda biyu da fensir da biro da sharpener da cleaner, kamar yadda kowa yake gani, tare da jikka a wannan wajen. To muna godiya da fatan alkhairi da Allah. Muna ƙara jawo hankalin kowa da kowa ya dage ku yi mamu ruwan ƙuri'u na APC. Wala da mun yadda APC ta gaza, to wala mu muka gaza. Wala ko mu dage mu masu ruwan ƙuri'u daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. Allah ya ba mu sa'a da nasara cikin wannan abin alkhairi da wannan ƙungiya ta yi ta Darma Global Humanity Foundation.
Ƙarƙashin jagorancin Her Excellency Hajiya Fatima Dikko Radda. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron, daga ciki akwai tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Hamisu Gambo Ɗan Lawan Katsina, shugaban gidauniyar wanda ya samu wakilcin Alhaji Muhammad Dauda Bugaje, wakilin shugaban ilimin bai ɗaya na Katsina Alhaji Isa Zakariya, ES na ƙaramar hukumar Katsina Alhaji Manir Yahaya, shugabar malamai mata da dai sauransu. Taron wanda gudana a farfajiyar makarantar firamare ta Waziri Zayyana Modern Science ya samu halartar magajin garin Katsina wanda ya samu wakilcin bardan magajin gari, gwagwarin Jibiya, malaman makaranta, iyayen yara, shugabannin ƙungiyoyi, yara 'yan makaranta da dai sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.